Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna darasi na 76 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Yau 12 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan Disamba, shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi a fasali da yake magana akan salatu tatawwu, sallah ta tatawwu'i, sallan nafila, sallan nafila, tunda muna cikin kitabu as-sala ne. Malam ya ce a babu salati tatawwu akaduha kusufun thumma istisqa'un thumma tarawih thumma witrun yuf'alu bayna al-isha'i wal fajr, wa aqalluhu rak'atun wa aktharuhu 11 rak'atan, masna masna, wa yutiru biwahidatin. Wa in awtara bi khamsin aw sab'in lam yajlis illa fi akhiriha, wa bi tis'in yajlisu aqiba as-saminati wa yatashahhadu wa la yusallimu, wa la yusalli at-tasi'ata wa yatashahhadu wa yusallimu. Wa adna al-kamali thalathu raka'atin bi salamaini, yaqra'u fi al-ula bisabbih, wa fi ath-thaniyati bil kafirun, wa fi ath-thalithati bil ikhlas. Wa yaqnutu fiha ba'da ar-ruku'i فيقول: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وبك منك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ويمسح وجهه بيديه. ويكره قنوته في غير الوتر إلا أن تنزل بالمسلمين نازلة غير الطاعون، فيقنت الإمام في الفرائض. ما ya ce babi da yake magana akan salatu tatawwa, yayin da ya gama magana akan sallar farilla da kuma dokokinta da ƙa'idojinta da sharuɗanta da rukunanta da komai da komai nata, iya abin da zai ambata, sai ya biyo kuma da biyo da sallah wacce take ta tatawu'i, ita ce sallar nafila, kanwar sallar farilla kenan. Idan an ce at-tatawwu a lugar Larabci shine fi'lu ta'a, at-tatawwu fi'lu ta'a, aikata abin da yake da'a ne, aikata abin da yake biyayya ne. Akan ce tatawwa idan fa'ala ta'a, idan mutum yayi abin da yake biyayya ga Allah ana cewa tatawwa. Wannan a luga kenan, kamar yadda ya zo a cikin sihah. Amma a shari'a in an ce at-tatawwu ana nufin fi'lu ibadatin ghair farida, fi'lu ibadatin ghairi farida, aikata ibada wacce take ba ta dole ba, aikata ibada wacce take ba ta farilla ba shine tatawwu.
Duk wata ibada ta dole, ku riƙe wannan ƙa'ida, duk wata ibada ta dole, to insha Allah sai kun ga wata makamanciyarta wacce take ita kuma ba ta dole ba. Duk abin da aka ce wannan abin dole ne, to sai ka ga wani abu makamancin wannan shi kuma ba dole ba, saboda wata hikima da za mu faɗa me yasa insha Allah, me yasa shari'a ta kawo ibada sallah akwai ta farilla akwai da ba ta farilla ba, azumi akwai na farilla akwai da ba na farilla ba, zakka akwai ta farilla akwai da ba ta farilla ba, hajji akwai na farilla akwai da ba na farilla. Me yasa? Duk wata ibada ta dole to za ku ga ana aikata ba ni sunan shi wani abu wanda ba na dole ba na jinsinsa. Kuma duk wata ibada wadda take ta dole, to ana so a nemi ‘yar uwarta wadda ba ta dole ba a rinka haɗa ta da shi don abokanan juna ne kuma suna amfanan juna. Gabar magana ta biyu, menene hikima ta sa a rinka yin taɗawu'i bayan ga na dole? To kuma me hikima ta sa a rinka yin taɗawu'i wadda ba na dole ba? Abu na farko shine ƙara yawan alheri a gare ka, at-tazawwud min alkhair. Ya zama a ma'auninka, a sikelinka, bayan wanda Allah ya wajabta maka akwai kuma alkhairan da kai ta ƙarawa don ka cika ma'auninka. Abu na biyu, idan farillarka ta dolen ta samu matsala, to ana iya ƙarfafanta da nafilarta. Idan sallarka ta dole ta samu matsala, to ana iya cikata maka da ta nafilar da ka yi. Idan azuminka na dole ya samu matsala, to ana iya kammala maka a cikata maka da wanda ba na dole ba, tunda za ku ga suna da kama da juna. Haka hajjinka, haka zakkarka, haka duk wata ibada da ka sani ta dole ne, to ƙara wacce ba ta dolen nata ba, idan aka samu tawaya to yana kammala ma. Misali, Allah ya wajabta maka tun da ka balaga akwai adadin salloli na farilla da ake so ka yi, kuma da su za a buga maka lissafi ranar tashin alƙiyama. Allah ya samu cika da imani da dacewa. Za a buga adadin shekaran ka tun da ka balaga, da kwanakinka da awanninka. Farkon shiganka duniya wannan babu takalifi a kanka, amma farkon ranar da ka balaga nauyi ya hau kanka, to duk wannan salloli sharaɗin shiganka aljanna sai ka yi su gaba ɗaya. Za a zo azuminka, duk shekara ana binka azumi 29 mafi ƙaranci na Ramadan ko 30. Za a zo hajjinka, in dai da hali da iko, to dole sai ka yi hajjatul Islam, aikin hajji na musulunci na dole. Haka zakkarka, haka duk sauran ibadunka. To idan aka samu tawaya na dolen bai cika ba, Allah cikin rahamarsa da jin ƙayinsa sai ya ce wa mala'iku, ku duba mini, ba wai dan bai sani ba, sai ya ce ku duba ayyukansa irin wannan amma na nafila, ku cikata masa farillarsa don ya samu ya tsallaka, saboda ba a shiga aljanna da tawayar farilla. Malam, ka ji amfanin nafila ta sallah, ka ji amfanin nafila ta azumi, ka ji amfanin nafila na aikin hajji. Tirmizi ya ruwaito hadisi na 413, 413, da Nasa'i 232, ruwayar Hurais ibn Qabisa, ya ce na zo garin Madina sai na yi addu'a na ce Allahumma yassirli jalisan salihan. Tafiya ya zo garin Madina, shi Hurais ibn Qabisa ya ce ya Ubangiji ka haɗa ni da abokin zama na ƙwarai. Ya ce kurin kwatsam sai Allah ya san haɗa ni da Abu Huraira, na zama shine abokin hira ta, abokin zamana. Sai shi Hurais sai ya ce Abu Huraira, inni sa'altu Allah an yarzuqani jalisan salihan. Na roƙi Allah, Allah ya mani arziki ya bani abokin zama na ƙwarai salihi. Kuma gashi Allah ya haɗa ni da kai yau ya Aba Huraira. Yace fa haddithni bi hadisin sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka zantar da ni da wani hadisi da ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la'alla Allah an yanfa'ani bihi. Wata aƙila Allah ya amfanar da ni da wannan hadisi da zaka karantar da ni. Wannan yana nuna su magabata na ƙwarai suna so su ji hadisin annabi, kuma nema ma suke a koya musu ko da ƙwaya ɗaya ne. Kawai a gaya musu annabi ya ce, sai su shiru su saurara, sai su tashi su tafi su je su yi ta aiki da wannan hadisin. Abu Hurairah ya ce to ba zan makarowa ba. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi, kowane bawa ne da ni da kai duka muna ciki, abu na farko da za a fara yi wa mutum lissafi idan an tashi kiyama shine sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi yawm al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi as-salat. Yace fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Idan sallarsa ta yi kyau to wannan ya rabauta ya kuma tsira. Wa in fasudat faqad khaba wa khasira. Idan sallarsa ta lalace, annabi ya ce to wannan bawan Allah ya taɓe kuma ya yi asara. Fa idan qasa ko fa idan taqasa fa in intaqasa min faridatihi shay'un. Abu na uku ya ce idan farillar da Allah ya ɗora masa wani abu ya tawaya bai cika ba, qala rabbu azza wa jalla, Allah zai ce unzuru hal li abdi min tatawwu'a, shin bawana yana da tadawu'i? To kun ji amfanin sallar nafila, sallar tadawu'i. Allah zai ce a duba a gani yana da nafilfili da yayi tai, in yayi sallar farilla yana nafila, a gidansa yana sallar nafila, a shagonsa yana sallar nafila, in ya samu dama yana nafila. Wa yakmalu biha man taqasa min al-farida wa yukammalu, ko a cika masa da wannan nafilan abin da ya tauye na farillan. Allah sai ya ce eh wannan farilla ne, wannan nafila ne, amma ku ɗebo masa a cikin ladan nafilan a cika ta masa farillarsa. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk aikinsa gaba ɗaya abin da Allah zai duba, zai duba wanne ne na dole, wanne ne na wajibi, wanne ne wanda ba na dole ba. Duk in dai wajibi bai cika ba, to abin da za a nemo maka na nafilanka. Kun ga wannan jama'a yana nuna mana wani abu, yana nuna mana muhimmancin mu yawaita yin nafilfili, saboda Allah ya sani muna da rauni. Allah shine mahaliccinmu, ya sani ba duka muke yin abubuwa a daidai ba. Don haka wanda yake neman rabauta ya kori kasala, wanda yake son alheri da kuɓuta ya kori kasala, ya yawaita nafilfili. Don haka annawafil ana yin nafilfili ne ka ji a ranka wataƙila in farillar da kai bata cika ba a cika ta maka da wannan ranar tashi alƙiyama. Wannan fa'ida ce mai girman gaske. Kada mutum ya ce ni iya farilla kawai zan haƙura da ita. Eh, ba laifi mutum ya yi farilla ya sauke in ya yi ta daidai, kuma ya ɗauke abin da yake wajibi wanda dai Allah zai tambaye shi. Amma fa in farilla bata cika ba to ba za ka samu aljanna ba kuma. To.
Da me za a cika ma? Kuma an ce maka za a cika maka ne da irin ibadar da baka cika ta ba. Kuma yanzu akwai a cikin wanda yake da jazamar tabbacin duk farillar da yake yana yin ta a daidai? Akwai shi? Akwai wanda yake da garantin cewa baya tauye wajibi? Ai mu dan adam, mu yan adam gaba ɗaya urda ne lin naqsi. Ai mu kan daman yan tawaya ne, duk abin da muke ba a cike yake ba. Da aka sakaci da nafila asara ce, rashin rabo ne. Da aka ya kamata mutum ya kula, ko ba don komai ba saboda gudun jin kunya ranar tashin alƙiyama. Ko da mutum ya kammala farillan malam, a ce ya yi ta daidai, yana da buƙatar ya ƙara alheri. Ai Allah ya ga bayan na dolen da ya sa maka ma kana da kishi har ka ƙara wanda ba na dole ba. Shi sa manzon Allah ya faɗa a hadisin qudsi, Allah yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawana bai taɓa zuwa mini da wani abu da na fi so ba irin ya aikata abin da na farlanta masa. Wala yazalu abdi yaqrubu ilayya, bawana bai zai gushe ba yana kusanto ni bin nawafili hatta uhibbahu. Allah ne fa da kansa yake faɗa, bawa bai zai gushe ba yana yin nafilfili sai na so shi. Ma'ana daga cikin amfanin nafila a rayuwar mutum musulmi, Allah zai so ka. A cikin mu kam akwai wanda baya son Allah ya so shi ya ƙaunace shi? Da haka yawan yin nafila yakan sa Allah ya ƙaunace ka, shi da kansa ya faɗa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Sai na so shi. In dai yana yin nafila to zan so shi. Kaga ko ai ya kamata mutum ya tashi ya ta bugawa. Yace kuma ba wai son Allah kaɗai ba, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Idan na so shi to ni ne jinsa da zai ji. Abinda ake nufi, duk abin da zai ji sai abin da na yarda da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, kuma ni zan zama idonsa, ganin da yake gani da shi. Duk abin da zaka gani ta dalilin nafilfili da kake Allah ya soka, to Allah bai zai bari ka rinka kallon abin da baya so ba. Daman ba su ne suke kona mutanen ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama ni ne kafarsa da yake tafiya da ita. Idan kana nafila, Allah Tabaraka wa ta'ala zai hana kafarka ta rinka taka inda baya so. Wala in sa'alani la u'tiyanna. Allah ya ce idan wallahi ya tambaye ni, wallahi sai na bashi. Kaji ba? In dai ya tambaye ni wallahi sai ya bani, sai na bashi. Wala in ista'adani la u'idanna. Kuma wallahi idan ya nemi tsari na, wallahi sai na tsare shi, sai na bashi kariya. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi, riwayar Imam Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Dan haka idan wani abu kake nema, to fara nema wajen Allah. Kuma duk abin da ɗan adam yake nema a rayuwarsa, ya samu yardar Allah ya soka. In Allah ya soka fa, a seti za ka tafi. Za ga kana tafiya ne akan daidai. Saboda me? Wannan nafilfilin dai da kake wasa da su. Gaggawa take ɗaukan mu, mu yi ba za mu yi ba, shedan ya hana mu mu yi, lokacin mu ya ta tafiya, ya ta ƙurewa. To Allah ya mana afuwa. Kenan nafilfili cikin fa'idar su, abu na uku, sababi ne li mahabbatillah lil abd. Allah zai so bawa in yana nafilfili da na farilla, ai da na sallah, da na azumi, da na zakka, duk abin da yake bayan na wajibi in ka ƙara kana samun matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai gabar magana ta biyu, malamai sun yi saɓani karab katab cikin salloli da ibada. Mu ajiye maganar sallah, karab katab cikin ibada na nafila, wanne ne ya fi falala a ibadun nafila gabaki ɗaya?
Ibadatu tatawwu ba'da al-fara'id, wanne ne yafi falala? Imam Ahmad a mazhabarsa ya ce ai ba a wata magana, abin da yafi komai a nafila sallar nafila, tafi azumin nafila, tafi zakkan nafila, tafi hajjin nafila. Kawai as-sala ita ce mafi ɗaukaka, ita ce mafi falala a cikin duk wani abu na nafila. In dai za ka yawaita yi, to yawaita yin sallah, goshinka ya ta goga ƙasa. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, abin da ya fi komi falala bayan farilla shine jihadi saboda Allah. Suka ce Allah ne ya faɗa, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Yace wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran 'azima darajatin minhu maghfiratin wa maghfiratin wa maghfiratan wa rahmah wa kana Allahu ghafuran rahima. Cikin suratul nisa'i aya ta 95 zuwa ta 96. A hadisi ko manzon Allah ya ce ra'sul islam wa amuduhu sala wa zirwatu sanamihi, tsololo abin da yafi komai tudu a cikin musulunci as-sala al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi saboda Allah. Hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi. Wancan ayar Allah ya ce ba daidai suke ba da wanda suka zauna a gida alqa'idina ghairi ulil zarari, ka hada su da mujahidai ba daidai ba ne. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyarsu sama da wanda ba sa ba da dukiyarsu suna jihadi da ita. Allah ya fifita masu jihadi da iliminsu sama da wanda suka ɓoye ilimi, da wanda suke jihadi da rayukansu akan wanda suke zaune a zaman gida. Amma dai dukansu kowa Allah ya masa alƙawarin gidan aljanna, amma wanda ifi mai jihadi. Suka ce jihadi shine falala a cikin ayyukan da ba na dole ba. Ra'ayi na uku suka ce ai abin da yafi komai falala a cikin nafila shine ɗalabul ilmi, neman ilimi. Neman ilimi ya fi wannan gaba ɗaya, ya fi sallar nafila, ya fi kaje ka yi jihadi. Suka ce annabi ne ya faɗa, fadlul alimi alal abidi ka fadlil kamari ala sa'iril kawakib. Falalan mai ilimi akan mai yin bauta, ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta azumi, ya ta azumi, in aka ɗora shi a sikeli, falalar mai wannan ilimi da mai yawan bauta, ya ce kamar falalar wata ne akan sauran taurari. Kana ɗaga kanka sama za ka ga wata ya fi taurari haske. Ya ce to mai ilimi a cikin al'umma fifikonsu akan masu ibada, masu bautar Allah ba ilimin, to kamar fifikon wata ne da tauraro. Hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, hadisi Abi Darda. A wata riwayar manzo Allah ce ka fadli ala adnakum, falalan mai ilimi a cikin al'umma kamar falalata ne, inji annabi, kamar falalarsa ne akan mafi ƙarancin daraja a cikin ku ko mutane. Ka kwatanta mai matsayin ma a cikin mutane, ka kwatanta shi da annabi. To wanda yake mafi ƙarancin daraja a cikin ku, in ka kwatanta mai ilimi da wanda bai da ilimi, kamar falalar annabi ne sallallahu alaihi wasallam akan gama garin mutane wanda ba su da wata daraja. Wannan riwayar Imam Tirmidhi ne rawaito ta, riwayar Abi Umama al-Bahili. Dan haka malamai suka ce afdalu ta'ati ba'da al-fara'id talabul ilmi, mafi falalan da'a bayan farilla shine neman ilimi. To wai me yasa aka fifita ilimin nan akan sauran waɗannan ibadu?
Suka ce akwai a cikin ilimi akwai naf'ul am wa naf'ul khas. Akwai cikin ilimi akwai amfanin karan kanka kai. Wanda ya ilimi zai kore wa kansa jahilci, ya amfani kansa, zai kuɓutar da kansa daga wuta. Sannan kuma akwai naf'ul am, ba shi kaɗai ba ne ibadar yayi, zai amfani duk gama garin mutane, zai amfani 'ya'yansa da iliminsa, zai amfani matansa da iliminsa, zai amfani maƙotansa da iliminsa, zai amfani al'umma da iliminsa. Duk inda mai ilimi yake a cikin al'umma haske ne, dosana ake ana ta amfanuwa. Suka ce ka haɗa shi da wanda ya shiga ɗaki ya ta sallar nafila? Ba wai sallar ake dubawa darajar sallar ba, a'a, amfani da falala a cikin jama'a. Wannan sallar da zai zo ya yi ta yi, ai kansa kaɗai ta shafa ai. Ko ba gane ba? Nafilan da zai na azumi kansa ishafa, nafilan da zai na sallah iya amfanin kansa ne. Amma wanda ita fi neman ilimi ije iyo karatu, duk tsiya sai wani ya karu da shi. Bayan ya samu ladan kansa, to kuma zai samu ladan, zai samu wani ladan wani. Yanfa nafsahu wa yanfa ghayrahu, yanfa'u nafsahu wa yanfa'u ghayrahu. Zai amfani kanshi kuma zai amfani wani. Kenan naf'ul ilmi muta'addin, amfanin ilimi yana ta'addi, ba iyakaran kanka ba ne ba. Amma mai ibada fa naf'uhu qasirun ala nafsihi. Kai ta sallaka, kai ta nafilanka, kai ta azuminka, kai kaɗai ta shafa. In ka ba da sadaka, kai kaɗai za a ba wa ladan, shikenan. Amma wanda ya je ya zauna ya yi karatu, ya yi ilimi fa, ba za a haɗa ba. Wai shine malamai suke cewa da wanda zai tashi da daddare ya ta ƙiyamun laili, ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah, da wanda zai buɗe littattafan musulunci ita karanta, ita karanta, yana riƙe yana ganewa, wa yafi? Suka ce wanda zai buɗe littattafan nan ya ta bincike shi ya fi falala. Ina maimaita muku, ba ana nufin ba ana duba girman sallah ba, ana nufin amfani da wasu za su ƙaru da shi. Nafilarka mutane ba za su ƙaru da ita ba, kai za ka ƙaru da shi da kanka. Ina fata ana fahimta. Shi suka ce a talabul ilmi afdalul qurbati inda Allah ba'da al-fara'id. Neman ilimi, neman karatu, zuwa makaranta, ɗaukan ilimi, duk wani abu da zaka nemi kusanci da Allah zuwa gare shi wanda ba na farilla ba, to neman ilimi ya fi shi. Ka zauna a gaban malami ka koyi matsala guda ɗaya ta ilimi. Allah ya san al'ummar da za ta amfana da kai, gari guda, ƙasa guda, al'umma gaba ɗaya. Bakinka kawai, kalmarka idan ka faɗa, saboda ka takure kan ka je ka yi wannan karatu, ci ba za a haɗa shi da sauran ibadu ba. Ya fi ka koyi matsala ɗaya. Sheikh Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa an ta ta'allame al-mas'alata al-wahida, ka koyi matsala ɗaya ta ilimi cikin dare, ya ce shi yafi maka alheri da ka tashi kai qiyamul lailin daren gaba ɗaya. Ka buɗe littafi ka haddace wata matsala ta ilimi da ta shafi rayuwarka da ta al'umma. To in dai za a yi maganar falala ne da samun ainihin wato matsayi a wajen Allah da taimakon mutane, to ka je ka yi matsalar ilimi guda ɗaya, shi ka je ka yi ta sallah. Ce lalle qiyamul layli fihi khairun, akwai alheri a cikin qiyamul layli, lakinnahu khairun qasirun ala fa'ili, alheri ne da ya taƙaito akan wanda ya aikata shi kawai. Amma koyon matsala ta ilimi wannan yana da faɗi, zai amfane ka kuma zai amfani waninka. Haka wannan maganar irin ta ta zo a cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma haka yi bayani. Ka je kai karatu, ka koyi matsala guda ɗaya, ka saurari ilimi, shi yafi alheri da ka tashi kai ta nafila ana yin karatu ana koyarwa. Saboda nafilanka da sallaka naf ne qasir, amma koyon iliminka kuma naf ne muta'addin, wanda yake yana ta'addi yana ɗaukakuwa. An tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, aka ce wai wani mutum ne, ar-rajulu yusalli wa yasumu, ga yawan sallah, ga yawan azumi, ga yawan itikafi. Wani bawan Allah ne, ga yawan sallah, ga yawan azumi, ga yawan itikafi. Aka ce a cikin su, Imam Ahmad, don Allah wa ka fi so? Ayyuhuma ahabbu ilayka aw yatakallam fi ahli al-bid'a, ko kuma yana magana akan ahlul bid'a, Ya je ya ba da bayani, ya kori bid'a, ya tsaye da sunna. Yace idza qama wa salla wa atakafa fa inna ma huwa li nafsihi, inji Ahmad. Idan ba wannan ya tashi ya je sallah, ya itikafi, ya azumi, wannan dan kansa yayi a karan kansa. Wa idza takallama fi ahli bid'a, idan yayi magana akan yan bid'a, ya kori bid'a, ya tsaye da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayi ilimi, ya yada ilimi, fa inna ma huwa lil muslimina, wannan ya shafi musulmi ne gaba ɗaya. Ce fa za afdalu, wannan shi yafi falala gaba ɗaya, inji Imam Ahmad. Dan haka abin da za mu tsaya akai shine, yanzu muna magana ne akan nafila. Kun ji malamai sun yi saɓani dangane da wace nafila ne a cikin nafilfili baki ɗaya ta fi falala a wajen Allah. Wasu sun ce sallah, wasu sun ce jihadi, kuma kowa da dalilinsa. Wasu kuma suka ce neman ilimi da yaɗa ilimin duk ya fi waɗannan gaba ɗaya. To kuma wannan shine ra'ayin da ya fi inganci a cikin maganganun malamai. Da haka ku je makaranta, ku yi ilimi, ku koyar da kanku da 'ya'yanku da iyalanku. Duk wanda ya yi ilimi a cikin albarka, a cikin al'umma albarka yake yi, baya tozarta, sai dai in bai yi aiki da iliminsa ba. Ilimi haske ne, ilimi fitila ne a cikin al'umma. Duk wanda ya yi ilimi za a amfana da shi har duniya ta tashi. Shi kaɗai a cikin al'umma, in shi shi kaɗai ne ya koya, ya koyar, wasu su koyar, wasu su koyar, shine source ɗin karatun. Duniya za ta yi haske saboda mutum guda ɗaya. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimi ya kawo, amma ta dalilin abin da ya zo, fitilar da ya kawo ita ta haska duniya gaba ɗaya. Da shiga gida ya zauna ya ta ibada shi kaɗai fa, kaga ai da bambanci. To shine amfanin ilimi da koya. To ku dawo littafin ku. Malam yake cewa akaduha. To yanzu za mu dawo cikin sallah kawai. Ha? Yanzu mun tafi yawo ne na filfili wanda ba na sallah ba. To yanzu za mu dawo na filfili na cikin sallah. Akaduha, wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi falala a cikin ainihin wato na filfili a sallah, wato salatul kusuf. Afdalu salati tatawwu kusufun, sallar da ake yi ta rashin lafiyar rana. To kaji malam, a nafilfilin ma, a yin nafila, wace sallar nafila ce tafi ƙarfi, tafi falala? Ita ce sallar wato roƙon Allah ibawa rana lafiya. Idan rana ta yi kusufi, kusuf na rana, khusuf ha ha shi kuma na wata. Rana tana rashin lafiya, wata ma yana rashin lafiya. In kana so kawai ka ce wa akaduha, sallar nafilar da tafi kowace falala ita ce sallar da aka sunnanta a yi jam'inta. Nafila ce amma a yi jam'inta. Kun gane kuwa? Sallar nafila ne amma shari'a ta ce a yi ta a jam'i. Kamar misalin salatul kusuf, sallar rashin lafiyar rana, kaga ana yin jam'inta. Salatul istisqa, sallar roƙon ruwa, ita ma annabi ya ce a yi jam'inta. Salatul tarawihi, ita ma annabi ya ce a yi jam'inta. An sunnanta a yi jam'inta, ta fi falala. Duk sallar da aka ce a yi ta a jam'i in an samu dama, to wannan a cikin nafilfili ba wanda ya kai ta. Da wannan dalilin ne Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Salatu Tarawih, da ya zo yana magana akan falalar sallar tarawihi da mutum ya yi tarawihi shi kadai a gida. Ai tunda ana cewa nafila ka yi ta a gida, ko ba haka ba ne? To ita kuma ana yin ta a masallaci. Albani Allah ya masa rahama ya ce ai ba za ma su haɗu ba. Sallar tarawihin da mutum ya zo ya yi ta a cikin jam'i a masallaci da wanda ya je gida ya yi ta, ya ce ba za a haɗa ta ba. Ta jam'i ta fi falala. Ya ce na farko akwai ladan zuwa takowa masallaci, akwai ladan komawa.
Na uku, akwai kuma ladan yin jam'in. Yace kuma falalar sallar jam'in nan bata keɓanci ba, hadisin bai keɓanci sallar farilla kaɗai ba, har da nafila idan ka yi ta a cikin jam'i. Yace to ya mutum zai je sallar tarawihi a gida? In yayi tayi, amma wanda izo masallaci aka yi tarawihi ya naɗa sallah ya sai koma gida ya fi falala. To kuma kaga a nan ma an gaya mana akaduha kusufun kalli kusufun thumma istisqa'un thumma tarawih. Kaji yanzu kusuf jam'i ake, istisqa jam'i ake, tarawih jam'i ake. To a cikin sallolin nafilfili gaba ɗaya a duniya wanda suka fi kowanne falala wanda aka ce ya jam'i. Ana ganewa? Tayyib. To sai kuma abin da yake a yadda zai biyo baya, waɗannan guda ukun su ne matakin farko, sai wanda zai biyo musu baya sai wuturi. Wuturi ba yawa sai lada. Wuturi malam ce summa wutrun yuf'alu bainal isha'i wal fajri. Sai sallar wuturi ana yin ta tsakanin sallar isha'i da asubahi. Mana lokacin wuturi kana gama isha'i har asubahi duk lokacin wuturi ne. In a falala ne a sallar nafilfili, bayan tarawihi, bayan istisqa'i, bayan khusufi kusufi, to sai wuturi. Malam Allah ya yafe mana. Ku ce amin ba. Ka duba yadda muke wasa da wuturi. Allah kuma ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Tun muna yara muna ji ana cewa bayan isha'i akwai shafa'i da wuturi. Akwai shafa'i da wuturi. Yau mutane sun kashe shafa'i da wuturi. Ba damu ba. Rafkana. Allah Allah ake a gama isha'i ya tafi. Wani raka'a ukun da duk masallatai za ka gani, idan ma mutum mai gida a gidansa ya sallah ko matar aure ne, sai ka ji a'a ban yi shafa'i da wuturi ba, ba zan yi bacci ba. Yaran gida kun yi shafa'i da wuturi? Sai an shafa'i da wuturi. Saboda abin da aka gina su a kai kenan. Yanzu yaran mu da yawa ba san shafa'i da wuturi ba. Kuma ba ƙiyamun lailin ake tashi ba. Wanda ma zai ƙi yayi shafa'i da wuturi bayan isha'i shine wanda fa yake da garantin zai tashi da daddare. Wanda duk bai da tabbacin zai tashi da daddare ko ya san yana da raunin tashi cikin dare, to in ya gama isha'i ya shafa'insa da wuturinsa don ya dace da wannan falalar. Manzo Allah ya ce wa Abu Huraira, ina maka wasiya ka daina bacci baka yi wuturi ba. Wallahi haka annabi ya gaya mu. Wa an tutira qabla an tanam, kai wuturi kafin kai bacci. Amma nawa ne muke kwanciya mu ta chatting da waya muna danne danne, mu kwanta asubahi ma wani lokacin sai an tada iqama za mu tashi. Mutum ya tashi a gigice ya zo ya bi sallar, shikenan ta wuce masa. Baya jin cewa yayi wata asara. Yayi asarar raka'atan alfajr, wanda ita ma falalarta zai zo. Muna jama'a muna magana kan sallar tadawwi. Raka'atan alfajr da manzo Allah ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rako'i biyun nan kafin asubahi da zaka je kai masu sauƙi su ne sallolin da suka fi kowace sallah rashin nauyi, rashin tsawo. Annabi ya ce sun fi duniya da abin da ke ciki. Amma nawa nawa ne mutum yake tahowa asubahi a makare, ya ma saba kullum asubansa a makare ne. Da haka bai yi rakatan alfajir a gida ba, bai a masallaci ba, ana gamawa sallah kuma shikenan sai ya tashi, inda wayarsa aljihu ita ce zai ta dannawa, shikenan kuma kullum yana rasa abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta kullum, kuma bai taɓa damuwa ba. Yasa na ce Allah ya fi mana. Kuma daɗin wuturin nan idan ka je kai shafa'i da wuturin nan, musamman kai ɗan uwana mai rauni da baka iya tashi, ko da ka tashi da daddaren babu damuwa. Dama ita wuturi marfin sallah ce ai.
To kana da hanya guda biyu, ko dai ka ƙaro guda ɗaya, raka'a ɗaya, sai ka haɗe ta da wacce wadda kai bayan isha'i, sun zama shafa'i, sai kai ta biyu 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 biyu, sai ka ƙara ɗaya. Ko kuma idan ba za ka yi haka ba, shikenan wannan biyun, wannan wuturin da kai, sai kai ta ƙara guda biyu a baya, biyu a baya, biyu a baya, biyu a baya. Ba haramun ba ne dan mutum ya yi wuturi kuma ya zo ya ƙara wata nafila, ba haram ba ne. An so dai ya zama sallar daren ka ta ƙarshe ƙwaya ɗaya ne. To mu ba ƙiyamun lailin ba, kuma ba yin shafa'i da wuturin ba. Maganar sallah a gida kuma tabɗi. Nawa ne suke da sallaya da sujjada a ɗakinsu da falonsu da suke nafila a gidajensu? Nawa ne a cikin mu? Wani baya yi a masallacin, kuma a turakarsa, a falonsa ko a ɗakinsa baya iya tashi ya alwala ya raka'a biyu ko raka'a uku shafa'insa da wuturi kafin ya kwanta bacci. Kuma ba abin da yake, yana da wadataccen lokaci. Yanzu ma ana cikin ni'ima, ga ban ɗaki, ga famfo, ga ɗaki, ga fili, ga komai. Ka shiga ban ɗaki kai alwala kurin, ka zo kai raka'a biyun nan ko raka'a ukun nan ka kwanta, abu ya gagara. Ga shekaru na tafiya, ga zunubi yana yawaita, ga buƙatu suna da yawa, ga muna ta so Allah ya mana, amma mu kuma ba ma yi masa. Mu gyara. Amfanin jin karatu aiki da ɗabbaƙawa, kuma ka gwada ka ga yadda za ka samu buɗi a rayuwarka da ɗaukaka. Wallahi haske, wallahi duk mai sallah baya tozarta malam. Duk wanda iya yawaita yin nafila, wallahi sai dai ga alheri a rayuwarsa. Duk bakin cikin da suke ji, wallahi wallahi sai dai ka rinka taya su addu'a. Allah zai baka wata itmi'inan, wata nutsuwar zuci. Ba kuɗi ne da kai ba, ba mulki ba, ba sarauta ba, komai ba, amma ya bar maka nutsuwa a cikin zuciyarka saboda kana kula da shi, kana sallah, kana nafila. Da haka wuturi tana da falala. Abu na gaba bayan wuturi sai ƙiyamun laili, sallah ta cikin dare. Shi wuturi ana iya cewa raka'a ɗaya wuturi, kuma duk wata mara ma wuturi ne. Za mu zo mu karanta yaya annabi yake wuturi da kuma bayanan malamai akan nau'i nau'i na wuturi. Idan mun ɗauki wuturi kamar raka'a 13 wuturi ce, raka'a 11 wuturi ce, raka'a 9 wuturi ce, raka'a 7 wuturi ce, raka'a 5 wuturi ne, raka'a 3 ma wuturi ne, raka'a 1 ma wuturi ne. Duk odd numbers gaba ɗaya duk wuturi ne. Da haka idan mutum ya yi salloli waɗanda suke bibbiyu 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 sai ya ɗora ɗaya, sai a ce ya yi wuturi. Waɗancan biyun in su kaɗai ne shafa'i, in an haɗe su sai a ce shafa'i da wuturi. Ai shafa'i da wuturin ba lallai sai ƙwaya biyu ba, a kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, sai kuma ka zo kai wuturi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kam sallar daren nan da ba ma yi shi dole ne a kansa. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Umarni Allah ya bashi, da haka dole ne sai yayi. Nisfahu, ka ji fa, tashi kai ta sallah da daddare sai kaɗan zaka bari ka huta. Nisfahu aw inqus minhu qalila, ko dai rabi ko ka tauye kaɗan, aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara. Kuma Allah ya ce abin da ake so ka rinƙa yi da daddare, warattilil qur'ana tartila, ka rinƙa tilawa alqur'ani kana tartili. Daman dare wajen karanta qur'ani ne jama'a, wanda shagali ya hana shi wuridinsa na karatun qur'ani da rana, yi haƙuri da bacci ka tashi ka buga da daddare, saboda warattilil qur'ana tartila. Ga albarka tana sauka a gidanka, ga qur'ani yana cusuwa a cikin kwakwalwarka, ga zamansa ya fi zaman karatun rana. Sallah da daddare da kuma karatun alqur'ani. Faqra'u ma tayassara minhu, ko faqra'u ma tayassara min alqur'an. Allah ya ce ku karanta abin da ya sawwaka, ko kuma ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Duk aikin dare ne. Kuna ganin matakan sallolin ku? Mun ce wuturi, bayan wuturi sai kuma me? Qiyamul layli. Malam ya ce wa aqalluhu raka'atan, mafi ƙarancin wuturi, bari in koma. Wa aqalluhu raka'atan, mafi ƙarancin sa raka'a ɗaya ne shi wuturin. Wa aktharuhu ihda asharata raka'a, mafi yawancin wuturi raka'a 11.
Masna masna, biyu biyu, wa yutiru bi wahida, sai kai wuturi da ƙwaya ɗaya. To, za mu zo mu ƙara bayani. Yanzu a nan ina jero muku sallah daga wuturi sai qiyamul laili, sannan sai arrawatib. Menene arrawatib? Rakatan alfajr, raka'a huɗu kafin azhar, biyu, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i. Waɗannan shine zai baka raka'a 12. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kula da waɗannan rawatib, biyu kafin asuba, huɗu kafin azhar, ka samu shida. Kenan ana so ka zo azhar da wuri, ka yi huɗu, ko ka yi su a haɗe gaba ɗaya, ko ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama. In ka haɗa da biyun asuba ka samu nawa? Shida. Sai kuma ka daɗa ƙara biyu bayan ka gama azhar, ka samu takwas. Sai kuma ka zo ka yi biyu bayan magariba, bayan la'asar babu a riwayar, ba kawo ba, an gane? Sai dai ta ganin dama in ka shiga masallaci kafin la'asar ka yi. Me yasa? Saboda sallar la'asar ana cikin tsakiyar sha'ani, al'amura, hada-hada. To shi yasa ba a ma ji wannan nafila a jikinta ba, dan sauƙin shari'a. Sai aka ce biyu bayan magariba, kaga ka samu nawa kenan? 10. Sai kuma biyu bayan isha'i, 12. Ba a ambata wuturi a nan ba dan zaman kanta take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kula da waɗannan rako'i guda 12 yana yin su a rayuwarsa, su ne rawatib, bana Allahu lahu qasran fil jannati, Allah sai ya gina masa dogon bene a gidan aljanna. Ba wai gida ƙarami ba, babban gida dogo. Saboda ka lazimci wannan kame da su ratibinka, in dai za ka yi farillan nan kana yin su. Don haka ma aka samu manzon Allah ko shagaltuwa ya da wani abu sai ga yana ramawa. Yanzu kaga ana rama rakatan alfajr, wanda izo asubahi an tayar, in ya idar da asubayinsa zai iya kawo rakatan alfajrinsa. Ƙwarai kuwa, wanda bai samu dama ya yi ƙiyamun laili cikin dare ba, daidai lokacin walaha zai iya yi adadin sallolin nafila ce. Manzo Allah an ga yana rama, yana yin sallar nafila bayan la'asar, kuma alhali ya ce kar a yi nafila bayan la'asar. Aka tambaye shi aka ce, ya Rasulullah, ba ka ce kar a yi nafila bayan la'asar ba? Ya ce eh, ratibi na ne, salloli na ne na nafila da nake na azahar, baƙi suka shagaltar da ni ban samu na yi ba, shine yanzu nake rama su. Allahu akbar. Yace su nake yi. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya nuna maka muhimmancin su ba. To shine ya ce duk wanda ila zamci waɗannan, ha, insha Allahu ta'ala Allah zai gina masa gida ka ta fare a gidan aljanna. Irin wannan bonus ɗin, shi wannan gidan fa ba a haɗa shi da sauran ibadu ba fa. Wannan gidan naka ne na daban, kamar Sapphire House ne kake da shi, kawai na nafilfili ne. Ga aiki, ga fili, ga mai doki, amma an hana mu yi, abubuwa sun gagara, sai ne mu ji kawai. Kenan rawatib su ne, sai kuma salatu duha, sallar walaha. Sallar walaha, sallar da ake yin ta idan rana ta fito ta fara zafi. Ku kula jama'a, sallolin da ake yin su bayan asubahi ba mubasharatan bayan asuba ba, guda biyu ne. Akwai sallar shuruq, salatu shuruq hadisin ta daban, salatu duha hadisin ta daban. Ita salatu shuruq ga wanda Allah ya masa arziki yana zaman masallaci bayan asuba, sai ya duba agogonsa yaushe ne rana take fita. Duk kalandun nan namu suna nuna mana ƙarfe kaza rana take fita, shida da kaza, shida saura kaza, ko bakwai saura kaza. Ana so da rana ta fito shuruk ɗin nan ka tashi kai raka'a biyu. Shine manzon rahama yake cewa duk wanda idan ya zauna a masallaci ya jira rana ta fito ya azkar, yayi wannan raka'a biyu, Allah zai bashi ladan cikakkiyar hajji da umra. Ba biza, ba komai, ba kuɗin tikiti.
Amma in ka lura, kaɗan ne daga cikinmu suke zama a masallaci bayan asuba. Wani tun da yake ko airport ɗin garinsu bai taɓa zuwa ba. Ya zo ya yi umra a nan yau ɗin nan, gobe ya yi umra a masallacinsa. Kurin ya jira fa rana ta fito yana cikin masallaci yana zikiri yana karatun Qur'ani. Ya samu ladan umra, wallahi ba zai iya yi ba. Na mutane suna da uzurori tabbas. Akwai mai larura aiki, akwai mai larura iyali, akwai mai larurar yara yana kula da su, akwai wanda ma matan gidan masu ya je yayi zage-zage suke yin sallah. Da yawa wallahi, da yawa. Za ga mutum ya zo ya yi sallah sahun gaba da asuwakinsa da komai, amma ya gama sallarsa da komai matarsa tana kwance. Sai ya je ya yi zage-zage, ba za ki tashi ba, ni wallahi ba zan yarda da wannan abin da ake a gidan nan. Sai ta tashi. Gobe ma haka, jibi ma, ba yanda zai yi da ita haka take. Wata matar ma da yake ita kam shedaniya ce, aka ce abin da take idan mai gidan ya zo zai abin nan, zai fita, zai tashe ta. A to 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 Allah ya kiyaye sai ka dawo. Yana tura ƙofa sai ta koma ta kwanta. Amma kafin ta kwanta sai ta ɗauko sallaya, sai ta shimfiɗa, sai ta ɗauko carbi, sai ta ajiye, sai ta ɗauko hijabi, sai ta ajiye. Tana shan bacci. Har yanzu ya dawo, har yanzu baki sallan nan ba, yanzu kaza kaza. Ta ce ke kaga ga sallaya ne, ga carbi, ga komai. Allah miki albarka, yawwa kin kyauta, ashe har kin gama kin koma. Wallahi bata tashi ba. Kuma Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Dole ne ka umarci iyalanka da sallah, dole ne. Har wani ya fita bai tashi iyalansa ba. Annabi da kansa yake bi daki daki yana cewa a tashi. Ka taho masallaci matarka tana kwance. Ka taho masallaci ka bar 'ya'yanka balagaggu. Yaran ne ba sa son ibada, ni na gaji, wallahi na gaji da tashin su, zan tafi. Amma kuma baka gaji da kawo musu masara ba. Zan ciyar da kai, in shayar da kai, in ɗauki nauyinka, in biya ma kuɗin makaranta. Dan abu kazan ka in ce kai sallah, ka ce ba za ka yi sallah ba, ai baka isa ba. Dan abu kazan ka fa na ci, ko ba ka ba ne ba? Ya zan zo in maka bauta, kai ba za ka bauta Allah ba? By mere calculation, kai Allah da ya halicce ka ba za ka bauta masa ba, ni kuma in zo in maka bauta, in fita in nemo maka in kawo maka, wala bai zai yi ba. Ai dole ka zaɓa sallah, dole ibada, dole. In ba haka ba kuma a sanya za a yi. In ka tsaya haka sai Allah ya taimake ka. Wani mai gadin gidansa ma baya ita shi sallah, mai gadi, amma fa shi akwai ƙoƙari ya fita. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir. Ka umarci iyalanka da sallah, amma kuma kai haƙuri ka jure, saboda abin yana buƙatar juriya. Don koma summa istisqa, summa istisqa. Sallar istisqa ita ce take biyo sallar rashin lafiyar rana, ita kuma sallar roƙon ruwa kenan. Ita addu'a ce, tadarru'u ne lillah, bayyana talauci da buƙata zuwa ga Allah. Kuma ita ma an shar'anta a yi ta a cikin jam'i. Sannan kuma amfaninta ta shafi musulmi ne gaba da in kuka roki Allah, Allah ya ba da ruwa, duk kowa ya samu ruwa, bai amfani mutane ba. Idan rana ta yi rashin lafiya ba yi addu'a ba, ba matsala za a samu duka ba. Kun lura? Thumma tarawih, sallar tarawih a cikin Ramadan, ita ma an shar'anta tarawih a yi ta a jam'i. Thumma witr, sannan wutri. Wutri kuma a da daddare ake yi. Yuf'alu bainal isha'i wal fajr, ana yi tsakanin isha'i da alfajr kenan, lokacin wutri kenan. Ya zo a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, kaji mala ta ce min kullin laili autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a dukkan dare gabaki ɗayansa annabi ba lokacin da bai wuturi ba. Min awwalihi, wata rana yana yin wuturi a farko, shine wanda ake na bayan isha'i.
Ana yin isha'i, ita wuturi ba a yin ta bayan magariba sai bayan isha'i, dan marfin sallar dare ce. Wa awsatihi, wani lokacin tsakiyar dare annabi dan kar wuturi ya kubuce masa sai tashi tsakiyar dare yayi. Wa akhirihi, wani lokacin ƙarshen dare dab da ketowar alfijir sai ya wuturi. Shine min kullil laili autar annabi sallallahu alaihi wasallam ko autar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi. Kenan kana da zaɓi. In ka ga dama wata ran ka ji akwai gajiya za ka kwanta bacci, ba za ka iya tashi da daddare ba, ka gaji, kawai kai shafa'inka da wuturi ka kwanta. Allah sa albarka. Sayyidina Abubakar, ai kun san shi ko? To shi da bayan isha yake sallarsa da kiyamul lailinsa gaba ɗaya. Kurin in ya gama sallarsa masallaci ya je gida sai ya tunkari gurin sallarsa, ita sallah, ita sallah, ita sallah. Aka ce Abubakar ba ka jira? Ya ce a'a, ai bacci bai da tabbas, ba da garantin zan tashi, in na tashi zan ƙara, in kuma na kwanta ban tashi ba dai na sauke nauyi na. Abubakar haka yake. Ni ko ni da kai waya ma sai ta kai mu biyu, biyu da rabi, uku. To mutumin da ya kwanta ƙarfe 3 yana danne dannen waya, ka gama jin kiɗa, ka ji waƙa, ka ga tsiraicin mata, ka yaɗa ƙarya, ka yi duk abin da za ka yi duka, ka yi ta leƙe-leƙe daga Facebook kana tsallaka WhatsApp, shi ma baka gama ba, TikTok shi ma baka gama ba, sun haɗa maka Instagram, bayan nan akwai wai ashe Telegram, akwai su wajen guda nawa, kuma duk kana da shafi a ciki, duk sai ka shiga ka duba. Mun gamu da aiki fa, a ci kuɗinka kuma a ci lokacinka. Amma mai hankali mai wayo lokaci yake ba su fat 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 da ya dudduba abin da zai duba sai ya rufe ta, sai bauta Allah. Kuna tare da ni? Da haka duk dare lokacin yin wuturi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar isha'i, yana iya yin wuturi har zuwa keto alfijir. To me hukuncin yin wuturi bayan lokacin da damana an haɗa magariba da isha'i? Kun san ai an ce wuturi bayan isha'i ne ko? To an haɗa magariba da isha'i a masallaci. To ya maganar wuturi? Eh, lokacin wuturi ne wannan. Ai ka riga ka yi isha'inka, ai ka gama sallarka. Da haka ya halatta ka yi me? Ka yi wuturinka. Babu wata damuwa. Ka yi ta kuma akan lokaci. Wa aqalluhu raka'atan, mafi karanci raka'a ne. Hadisi ne cikin Muslim da Ahmad. Manzo Allah ya ce alwitru raka'atun min akhiril layli. Wuturi raka'a ɗaya ne a ƙarshen dare ne. Wannan maganan wuturin malam, sahabbai guda 10 ne suka rawaito hadisi akan wuturin nan. Da mutum zai tashi kurin malam da daddare kurin yayi Allahu akbar, ya zabga karatu, ya raka'a ɗaya kurin, yayi ruku'i, yayi sujada, yayi tahiyya, sai assalamu alaikum, ya koma ya kwanta, yayi wuturin. Ko raka'a ɗaya kai, wannan shine mafi ƙaranci na ainihin wato wuturi. Akwai kuma adnal kamal ɗin, cikar wuturi raka'a 3. To mafi ƙarancinta na cika, ba yawancinta ba fa, a'a, shine raka'a 3, shine wanda ake cewa shafa'i da wuturi. Mafi yawancinta kuma malam ya ce ƙarshenta raka'a 11. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a Ramadana da wajen Ramadana, injina na Aisha ta ce ma kana yazidu, annabi bai kasance yana ƙarawa ba a Ramadana ko a wajen Ramadana sama da raka'a 11. Wannan karatu ne mai faɗi, akwai jayayya da yawa a ciki da maganganun malamai. Shin ƙiyamun laili za a tsaya a iya raka'a 11 ne, ko kuma za a iya ƙarawa 13, ko ma za a kai sama da haka, ko za a kai 20, ko za a kai kaza? Sati mai zuwa in Allah ya so da rai da lafiya za mu yi bayani, sannan kuma za mu kawo sauran salloli na nafilfili da ake yi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.